Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 75. Kuma bedroom biyu duk an zuba kaya a ciki. Kuma daman yadda muka yi da su, na ce idan sun je sun ga bedroom ya fi ɗaya su kira ni su faɗa min, sai na tura musu kuɗi a yi min na ɗaya ɗakin ko ba mai tsada ba ne. Haka kuwa aka, da yake ina da shi kuma ina adani, na tura 500,000, na ce sai ɗakin ya zama shine nawa, wancan kuma masu tsadar ya zama nasa. Abbayo har da tsokana ta wai ƙudurar ta fi ni kyau, ita fara ce kal kamar ba 'yar ƙasar nan ba. Menene menene ɗinsa dai? Sai na ji bala'in kishi da haushi ya kama ni har da guntuwar ƙwallana. Ranar kuwa har fushi na yi da Salim, yana ta kirana na ƙi ɗagawa. Yayo message ne kamar ban gani ba. Maman Kairi da Maman Yasmin haka suka miƙe tsaye wajen gyara ni ciki da waje. Kayan mata kamar hauka. Maman Yasmin ta sa na tura uban kuɗi aka yo aike tun daga ƙasar Nijar. Ga Safiya ma da nata da ta sa aka kawo min daga Sokoto. Son ba a san raina nake amfani da magungunan ba. Haka nake shan sa a dole, wani da daɗi wani ba daɗi. Wani ma sai na kusa amai nake iya sha. Haka zan ta yi wa Safiya ƙorafi, Maman Yasmin ma ne ta mata kufurci. Domin ni a nawa ganin wannan abubuwan ba su da amfani duba da irin rayuwar da na yi a baya. Duk amfanin da na dinga yi da su a banza. Safiya ce ma mai ce min ai yanzu zan san amfanin su tun da sai yanzu ne zan yi aure. In daina lissafin wancan buhun a sahun maza. In bari in zan maganar 'yan iskan mahaukata sai na sako shi a ciki. Amma na bar tuna na taɓa aure a baya tunda dai ban haifa ba. Tunda dai ban haifa ba na baro. Da Safiya muke ta shige da ficen abubuwan da ake ta siya ta ɓangare na. Ita ma haka ta turo min 100,000 ta akawunt ɗina a matsayin gudunmawa. Na ji daɗi sosai. Da kuɗin na ba ya Imam na ce ya siyo buhun shinkafa da fulawa sai ya ba wa Abba. Shi ma ya ce min godiya har da ƙwalla. Shi ma ya ce min godiya har da ƙwallata domin ce masa na yi sirri ne tsakanina da shi. Na siya shadda na mana anko iri ɗaya da ni da Ummani da Abba. Sannan na sayi wani kala daban na ɗinka wa yayyena da matansu da 'ya'yansu har da budurwar ya Al'amin ma. Shigar da nake so mu yi kenan ranar ɗaurin aure. Uwata kuwa kayanta suna nan, sai ana gobe ɗaurin aure zan ɗauko in bata. Dan so nake farin cikin saman fuskar ta ya nunku sau dubun dubata. Dan ƙareren les na siya mata guda biyu mai shegen tsada, kuma na sa aka yi mata ɗinki na zamani. Atamfofi biyu kowanne da shigar takalmi da mayafi. Abbana ma ba da kala ɗaya na barsa ba, bayan shaddar ɗaurin aure har da set biyu na yi masa na boils. Salim ya turo min 50,000 na kuɗin gyaran jiki da lalle da kitso. Ranar kuwa Safiya ta ɗinga masifa wai yaushe buro da ya kori tsumulmula ba su sani ba. Za ta kira shi na hana ta, sai ta kira mamanta ta faɗa mata. Maman nasu ma ta kama faɗa wai ai ko ba shi da shi ba ya bani 50,000 ba. Wai ai ko ba shi da shi ya bani 500,000 a matsayin kuɗin gyaran jiki, balle kuma yana da shi. Ita ma ta ce za ta kira shi ta ci mutuncinsa, na ta roƙonta da ƙyar ta haƙura ta ƙyale. Ko kusa ba na sa wa Salim ido musamman akan kuɗinsa. Ni yadda yake nuna min bai da wani kuɗi, ko hira muke yi zai ce in yi haƙurin zama da shi a yadda yake. Shi ba mai kuɗi ba ne, amma insha Allahu zai yi ƙoƙarin ganin ban nemi wani abu daga gare shi na rasa ba. Ba zan yi kukan babu ba in Allah ya yarda. Saɓanin yacce na san labarin kuɗinsa a wurin Safiya. To ni ma dai a haka nake bin sa, dama ni abin hannun namiji bai dame ni ba. Har ce min yayi motan da yake zuwa da shi ma na ogansu ne. Wannan dai na ji sa ne amma ban wani yarda ba. Kawai dai na san kyauta a soyayya da daɗi musamman ma a gurin wanda zaka aura. To ni yanzu zan iya cewa bai ko taɓa kawo min wani abu da sunan kyauta ba. Kuma ko da na faɗa Umma na cewa tai kar in saka hakan a raina. Ƙila tsarinsa ne hakan, sai na shiga daga cikinsa tukunna zai buɗe min aljihunsa. Kuma gwara ma hakan akan ya buɗe min a waje sai na shiga daga ciki ya tsuke kayansa. Idan kuwa na nuna masa ban damu ba, babu ƙorafi babu tambaya tambaye balle sa ido, na fi kima a idonsa. Shi kansa sai ya fi jin daɗin yi min. Balle ma menene na damun kai tunda ni ma ina aiki na ina samu sosai. Kuma ga kasuwanci na da nake yi yana kawo min kuɗi. Yau dai ‘yan uwa sun ƙara cika a gidanmu, Hajiya Umma na an kasa zaune an kasa tsaye, a yi can a yi nan. Gida ya kace me da hayaniya. Ni da bana son hayaniya, duk sai kaina ya ɗauka yayi nauyi. Na ƙagu ma a yi taron a watse. Duk da ina ta faman mita akan me za a tsaya yi min wani taron aure, auren da ba na budurwa ba. Maman Yasmin takan danno min zagi ta ce in ci gaba da mai da kaina baya, hakan yana da kyau ai.
Yau tun asuba da na tashi kasa komawa bacci nai. Maman Kayar ma da ta gani da duku-dukun safiya a gidan Maman Yasmin, sai da ta kama tsokana, wai ta lura na zaƙo a yi a yi a ɗaura auren nan. Yau ni ce babu baccin asuba. Na yi dariya kawai na shige ciki, bata san me nake wa ba. Ai kuwa na sha tsiya a wurin Adama da duk mutanen Ai kuwa na sha tsiya a gurin Ai kuwa na sha tsiya a gurin Adama da duk mutanen mu dai na ƙauye da suke kwana a gidan Maman Yasmin. Ni da na je na ƙarasa haɗa kayayyaki na, takurarsu ta hana ni, sai na baro gidan na dawo gidanmu. Ɗakin kaka na shiga, inda a nan aka ajiye akwatunan lefena da aka haɗa guda 12. Ɗauke da kaya masu tsada da kaya na alfarma. Da aka kawo su, ni dai sai da na tofa abuna da addu'o'i saboda baki kaya kamar wata ɗiyar wata ƙusar. Ko shi da na ɗauki hoton na tura masa, sai da ya ce min an fitar da shi kunya. Da shi aka ce ya haɗa, ba zai haɗa masu kyan haka ba. Har da ce min yanzu da su granny ba su ƙaro yanzu har da ce min yanzu da su granny ba su yi karo karo an haɗa masa ya kawo wannan kuɗin ba, ya zai yi? Ni kuwa na ce masa shine ya kwafa wai in koka ranar haɗuwanmu. Akwatunan da ke ɗauke da abaya na buɗe, na ɗauko guda ɗaya. Pink color, ta sha ado. Na ɗauko agogo da yari har da sabon takalmi. Maman Batula ta kwalo min kira, na fita da sauri ina ɓoye kayan a cikin hijabi na. Kar a ganna a ishe ni da mita. Ni kuwa ban ga mai hana ni cakarewa da kwalliya ba. Ki je, ga ruwa can na kai miki banɗaki. Akwai wani daban a cikin koriyar roba. Akwai wani daban a cikin koriyar roban nan, ki zauna a ciki sai ya huce ki fito. To kawai na ce mata, na wuce ina ƙunƙuni. Wai ba za a kira ka gefe a faɗa maka abu a sirrance ba sai an gama yayata ka a bainar nasu kowa ya ji me za ka yi. Shi yasa tun da ta zo da na ji kiranta ina fitowa nake faɗawa banɗaki, sai ta ƙara wani in ce gana a ciki. Sai ta ƙara kira, sai ta ƙara wani kira in ce gana a ciki. Kamar dai wata zautacciya haka na yi wankan nan na fito ina aikin imagination. Wata zautacciya haka na fito sai aikin imagination nake ta yi ina ta murmushi. Yau ɗin dai kana gani na ka san ina cikin farin ciki sosai, kamar ma ranar ɗaurin aure na. A nurin fuska ta kam ya ƙi ɗaukewa, duk murnar zuwan Salim ne. Kwana 9 kenan ban gansa ba, na riga na saba duk bayan kwana 3 yake zuwa. Waya ma ba ma samu sosai. Waya ma ba ma samun damar yi sosai. Idan ya tashe ni da safe sai zan kwanta zai kira ni. Nan ma ba za mu wani jima ba, 2 minute, 2 minute, 2 to 3 minute, 2 to 3 minute, 2 to 3 minute ne zai ce na je na kwanta, yana cikin aiki ne. Sun je taro ne can garin Ekiti, suna tare da shugaban ƙasa, sun masa rakiya. Kuma a can ɗin suna tattaunawa ne akan matsalar tsaro na ƙasar nan. To duk ba su da wani isasshen lokaci, a haka ma yau ɗin sato hanya ya zai taho. Ya ce shi ma ya gaji da missing ɗina. Ƙwayar idonsa kullum cikin zafin rashin ganina take, kuma idan ya kuka duk bai da mai lallashinsa. Ina zancen zuci sai ga kiran shi ya shigo. Ƙirjina ya yi duka. Ƙirjina na ji ya duka, wani sassanyen abu na ratsa jikina. Da azarzaɓina kuwa na ɗaga. Mai ya kira sunana da wani irin salon da ya saukar min da kasala. Na limshe ido na kana na buɗe, na amsa da Salim. Na amsa na'am Salim. Sautin murmushinsa ya fito. Yayi yayi na canza masa suna, na ce ni haka zan ke faɗi. Idan haka kuma ya koma cewa da haka kuma sai ya koma cewa na fi kowa iya faɗin sunan. Kamar ni na raɗa ya fi daɗi a bakina. Mai, mun dawo fa, gani a ƙofar gida. Basarwa na irin ban damu ɗin nan ba, na ce a dama yau za ku dawo? Amma kun yi sauri. Ai ca nake sai kun yi good one month. Ai ca nake sai kun yi good one month. Na tabbata sai da ya motsa labbansa kafin ya ce da ni. Na tabbata sai da ya tsotsi labbansa kafin ya ce da ni. Mai, abu ɗaya sa nake ɗaga miki ƙafa. Ni za ki munafurta ki nuna min baki ji daɗin dawowa na ba? Ki To ki fito da sauri kafin na kasa jurewa na shigo gidan da kaina. Idona a waje na ce, "Kai, kuma sai ka iya yi? Kina mamaki? Ki ƙara 5 minutes ki gani. Ki ƙara 5 minutes ki gani, sai dai ki tsince ki in. Ki ƙara 5 minutes ki gani, sai dai ki tsince ni ina tsallake mutane. Kuma a gaban kowa zan kamo hannunki na fito da ke." Dariya ne sosai na ce, "Ka yi haƙuri sojan su. Kar ka bani kunya." Ajiye wayan na yi na leƙa na ƙwalawa Yasmin kira na ce ta je ta buɗe masa ɗakin yaya Al'amin. Na dawo daga ciki na shiga shiryawa kamar wadda za ta je gasar kyau. Ba wani make up na tsaya yi ba, hoda fauda kawai da kwalli sai lipstick kenan, amma kamar ka sace ni ka gudu. Ni kaina ba ƙaramin kyau na wa kaina ba. Na fito ina wani takun ɗaiɗai na leƙa ɗakin Umma na bata nan. Na bi ta ɓangaren maman su Hindu. Na bi ta ɓangaren maman su Hindatu. Wanda bai so ka, wanda bai san ka har abada ba zai taɓa san ka ba. Tunda aka fara hidimar bikin nan ƙala Umma bata ce da mu ba, kamar ma bata san za a yi biki a gidan ba. Ranar da aka buɗe lefe ma sha'awa na ta ce ‘yarta kawai ta zo ta ga kayan, amma har yau Allah ya sanya alkhairi bata ce da Ummani ba. Ni kuwa idan ta ga gilmawa ta sai dai ta harare ni, ni kuwa na koyi share ta ko gaida ita ba na yi. Me za ka yi da mutumin da bai ganin mahaifiyarka da mutunci? Ummani, zan tafi. Suna awon masarar da za a kai niƙa a yi tuwon dare na yau saboda baƙi. Ta ɗago tana kallo na ta ce, "Kika ce kin ɗau hutu, kika ce kin ɗau hutu." Umman Sindi ta ce, "A'a, ‘yata irin wannan kyau haka, ko dai sirikin nawa ne ya zo?" Na yi murmushi ina cewa da Ummani, "Ba na faɗa miki zan je na karɓo sauran ɗinkuna na ba?" "Oh, haka ne. To ke da wa za ku tafi? Kwata gidan Safiya za ki biya?" Na ɗan yi ƙasa da kaina ina sosa gira cike da kunya na ce, "Salim ya zo shi zai kai ni." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "To sai kun dawo, Allah ya tsare. Sai kun dawo, Allah ya kiyaye ya tsare. Kin ga idan kika samu dama ki biya asibiti ki duba 'yar gidan baba mai ƙosai." Ai kuwa ma gara da kika tuna mini, wallahi na manta. Wallahi na manta, kuma fa ko a jiya sai da ta kira ni ta ce ko da nurse ɗin da zan taimaka na haɗa su. To inda hali sai ki ƙoƙarta yi musu haka. Yarinyar na ji an ce sai an ƙare mata wankin ƙunar. Ina jinjina kai da tausayawa na ce, "Allah sarki, Allah ba ta lafiya, bara na tafi. To sai kun dawo, Allah ya tsare, a kula dan Allah Sa'ida." Ni wai sai ka ce wata ƙaramar yarinya in dai zan fita wurin Salim ko zance ne. In dai zan fita wurin Salim ko zance ne Ummani ta dinga a kula a kula, balle kuma idan na ce za mu fita tare. Ai sai an kusan rabin awa ana min wa'azi da nasiha. Yau ɗin ma dan tana cikin hidiman aiki ne, da tana nan tana min nasihar yau da kullum. Ni duk idan tana haka sai na ji ni duk idan tana haka sai na yi ta tsarguwa ina cewa ko bata yadda da ni ba ne. Umman sai ne ta ce, ‘Yar uwar taki dai ta ce sai gobe za ta shigo." Ai ki rabu da ita Umma, duk rashin mutuncin da zan mata kar ku saka baki. Suna dariya, suna dariya, suna dariya dukkansu na wuce Ummani na faɗin kun fi na wuce. Suna dariya dukkansu na wuce Suna dariya dukkansu na wuce Umma na faɗin, "Ai kun fi kusa." A tsakar gidanmu su Gwaggo Talatu ne a tsakar gidanmu su Gwaggo Talatu na ta faman yaba kyan da na yi. Wata kakarmu ta ɓangaren su Ummani na zolaya ta da cewa ko dai gasar kyau zan tafi. Wata ƙawar Ummani kuwa na faɗin gaskiya wadda ta yi min gyaran jikin nan ta yi mugun iyawa. Fata ta sai sheƙi take yi, ta zama kamar ƙwanduwar ƙwai. Ko da da madara da kankana ko dai da madara da kankana take wa ko da da madara da kankana ake wanke ni kullum sai haka. Ga ƙamshi na tashin hankali tun daga nesa. Su Zuwairiya gulmammu na tsokana ta wai ai su Zuwairiya gulmammu na tsokana ta wai ai nan da jibi ne in kwantar da hankalina, sun ga ina ta rawan kafa. Dama tun da suka ga mota a waje suka san shi ne ya zo. Mubaraka na ba da labarin wai ya zo da kakin soja ya fito duk ya tsorata 'yan unguwa, yara har da masu gudu.
Zuwa na soro ƙamshin turaren sa da ke ni na lumshe ido. Har ga Allah ƙamshin nan nasa shi ke rikita ni na kasa sarrafa kaina a duk sanda nake tare da shi. Ina tsaye Maman Kairu ta wuce. Ina tsaye Maman Kairu ta zo wucewa za su kai markaɗe. Ta zo wucewa sun Ina tsaye Maman Kairu ta zo wucewa za su kai buhun fulawa gidan da za a yi aikin gara. Ta mun tsene ni da cewa kar dai in kai kaina, in yi haƙuri in bari su kai ni. Kunya ta rufe ni, na yi saurin rufe kaina ina saurin shigewa ɗakin Yaya Al'amin. Yana zaune gefen katifar Yaya Al'amin. Dama ya saba duk sanda ya zo a nan yake zama. Na ce me yasa bai son zama kan kujera? Sai cewa ya gware yake zama akan abu mai taushi da ɗumi. Kar sanyi ya shige shi in zo ina cika shi da mita a shimfiɗa. Haka ya saki baki yana ta zuba maganganu da suka sa har ya tafi ban ƙara kallonsa ba saboda mugun kunya. Mamaki ya bani sosai. Mamaki ya bani sosai sam bai san haka ya Mamaki ya bani sosai, sam ban san haka yake ba. Dama namiji ka gansa kawai in bai samu wuri ba. Dama namiji kawai ka gansa in bai samu guri ba. Duk da na san komai, amma haka sai na ji kalaman nasa suna nema su fi ƙarfin kaina. Ni dai ko da na shiga sai na kasa motsi. Na makale a wuri ɗaya, shauƙin ganinsa duk ya game min ilahirin tsoka da jinin jikina. Har wani abu nake ji yana tsikara na a yatsan ƙafa. Ƙafafuwa na suka yi bala'in sanyi saboda kallon da ya kafe ni da shi, wanda ke neman kassara gaɓɓaina gaba ɗaya. Ya lumshe ido yana sauke wani wawiyan ajiyar zuciya. Yasa na ɗago babu shiri na ƙura masa ido. Yau ne ranar farko da na gansa cikin shigar uniform complete. Ashe haka kayan suke masa bala'in kyau. Har ga Allah sai na ji ina ma ya zama halali na in ƙarasa gare shi da sauri in rungume shi cikin shauƙin soyayya da ƙaunarsa. Aiko kamar ya san me ke raina, sai gani nai ya buɗe hannayensa wai in zo in yi hugging nasa. Ina murmushi na maƙe kafaɗa ina faɗin a'a. Abin dariya kuma sai ya kama buga ƙafa a ƙasa sai ka ce yaro. Na wara ido ina cewa ka yi, sai kawai cewa ya yi, "Ai yaron ki ne ni, nan gaba ma kaɗan breastfeeding zaki yi." Yana faɗin haka ya kashe min ido guda. Na ce masa, "Ba na hana ka irin wannan maganar ba?" Tasowa ya zo gab da ni ya tsaya. Zan yi saurin sunkuyawa da kaina. Na yi saurin sunkuyawa da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Idan na gansa gabana irin haka daf da daf, duk sai na nemi ruɗewa in kasa fassara irin yadda nake ji a tattare da shi. In kasa fassara irin yadda nake ji a tattare da ni. Ban ankara ba na ji hannunsa cikin nawa. Da sauri na nemi na zare, ya hana ni haka. Ni ma kuma sai na tsinci kaina da hana kasancewar haka. Sai dai murya can ƙasan maƙoshi na ce da shi, "Ka san fa babu kyau, idan ka yi haƙuri kwana kaɗan ya rage." Bagarar da maganar tawaye da cewa, "Baby, ina kika je aka sauya min ki haka? Kin ga kyan da kika yi kuwa? Ga rigar ta yi fitting ɗinki? Baby, faɗa min sirrin me kika samu. Baby, faɗa min sirrin. Baby, faɗa min sirrin me kika samu da aka kwana 9. Baby, faɗa min sirrin me kika samu da Baby, faɗa min sirrin me kika samu a kwana 9 kika ƙara fidda shape." Sai ya yi shiru yana cewa in faɗi wani abu, sai na yi masa wani kallo dan idan ya irin wannan muryar na tabbata zai min katobara ne. Ilai kuwa sai cewa ya, "Na ga twins ɗina sun ƙara cika. Ko wani abu kika sa suka ɗago? Dan ni dai ba haka na tafi na bar su ba." Dukan wasa na kai masa, ya saurin ja da baya yana dariya. Tsare ni da tambayar lallai alalla sai na faɗa masa me na sha na daɗa cika gaba ɗaya. Ƙwayar ido na ma ta ƙara haske. Ban iya cewa da shi komai ba kamar yadda na kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Dalilin yadda nake ji yana kewaye babban yatsansa cikin tafin hannuna. Sai na ji ni ina neman fita a hayyacina, na haɗiye yawu ina rumtsa ido. Na ƙware wajen buɗe baki na ce masa, "Salim, ka bari." Ai ban rufe baki ba ya sauke min muntsini a waist ɗina. Ya sunana? Dariya na ƙyalƙyale da ita dalilin cakulkulen da ya sakar min. Nan manne jikin bango ina cewa, Salim sunanka. Ganin yana neman ya min rumfa na rumtsa Ganin yana neman ya min rumfa na rumtsa ido da kyau, ina mararrace murya da cewa, "Ka yi haƙuri, ba sunanka haka ba. Sunanka Lieutenant Oniche. Sunanka Lieutenant Oniche, kuma fa kaga kar wani ya zo ya wuce." Ina ruwana, ke zaki ji kunya ai. Ni dama a ƙage nake a bani a bata na tafi. Dama hotel ɗin da muka sauka idan zaki kwana kina ihu babu mai kawo miki agaji. Fuska na tamke ina ce masa bana son irin wannan maganganu kuma ya daina taɓa ni. Ban yi aune ba kawai sai ji na ya manna min kiss a saman goshi. Nan fa na diriri ce na yi saurin ƙwace hannuna daga nasa. Dan a yadda nake nan diriri ce na yi saurin ƙwace hannuna a nasa dan a yadda nake jin sa. Dan a yadda nake jin sa in ban yi wasa ba sai ya rungume ni. Fuskarsa ya shafa tare da cewa, "Baby, mu tafi, mu tafi, baby, mu tafi. Mu tafi kafin a samu matsala. Wannan ƙamshin naki zai iya sawa na aikata ba daidai ba." Na kalli ƙwayar idonsa duk ne. Na kalli ƙwayar idonsa duk nema yake ya rikiɗe. Ya ɗan ban tsoro ganin har rumtsa ido yake yana cije fuska da kyau. Kuma kawai sai jin iskar bakinsa ne a gefen bakina yana faɗin, "Baby, ƙamshin nan ya tayar min da sha'awarki. Ina neman gaza controlling kaina. Ina neman gaza controlling kaina wajen turmushe ki akan katifar can." Furucin nasa yasa duk jikina ɗaukar ɓari. Na watsa masa harara ina ƙara cin magani. Da sauri na yi ƙofa shi ma ya saurin fusgo na har sai da na gogi har sai da na yi da sauri na yi ƙofa shi ma ya saurin fusgo ni har sai da na gogi jikinsa. Murmushi kawai yake saukewa. Murmushi kawai yake saukewa kan ya kuma manna min kiss a kumatu, kana ya ce, "Ni Oni ce zan iya yi. Ni Oni ce ya zan yi da raina? Yanzu haka ina ganin soft leaf ɗin nan, zan tafi in bar su. Baby, please, ko kaɗan ne."
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada.
Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text.